Har yanzu muna nan a cigaba akan matsala ta maita da kuma wayar da kai, wanda yake akwai wasu alamomi da idan mayu sun kama mutum ko kuma sun masa ajiya, akwai ciwon ciki mai tsanani wanda yake za a je a yi scanning, a je a yi gwaji, za a ga lafiya ƙalau, wani lokacin har ku ga abu yana yawo, kuma a yi gwajin duniya a asibiti babu. Duk da akwai masu ɓangaren appendicitis ɗin nan da ake samu, appendix kenan, wanda yakan sa ciwon ciki, idan an je an gwada za a ga appendix ne. To shi wannan idan na maita ne, za a je a yi maka checking ɗin duniya ba komai. Sannan akwai ciwon kai mai tsanani, kai zai iya zama complete, kai gaba ɗaya ya dinga ciwo, wanda yake a yi gwajin duniya a ga typhoid ne waye, ba ka da matsalar komai. To idan har akwai wannan akwai, sannan akwai mugayen mafarkai da razani, sannan da zuwa ganin a dinga ganin ka dinga gani ana biyo ka, mafarki kamar su na maciji, mafarki irin na shanu ko mage, musamman mafarkai na mage ma mafi aksari, wannan alamomi ne na cewa akwai mutum ya samu da matsala ta maita. Kuma jiki ya dinga ramewa, yana tsotsewa jikinsa, sai dai jijiyoyi ko'ina ɗan adam, sannan ya rasa me yake masa daɗi, sannan ya kasa kwanciya shi kaɗai da natsuwa, sai dai ife-ife, ya dinga gani ana zuwa a ce za a kashe shi, ko kuma wasu in sun gawurta har iskan maitan ya yi magana a jikin mutum ya ce mun zo mu kashe shi ne, ga mu nan mu ne su wane, duka duk irin waɗannan maganganu. Duk da a yi hankali, su shaiɗanu sukan haddasa fitina a tsakanin al'umma. To sai mun yi taka tsantsan, ba komai ba ne idan iskan ya gaya mana za mu ɗauka da cewa gaskiya ne. Insha Allahu rabbi mutum ya riƙe azkaru kamar yadda muka ba da a baya, musamman ma muka ce akwai shafa'a bil Qur'an, ga sunan ayoyi irin su Falaki da Nasi, Ayatul Kursiyu da Laqad Ja'akum, duka dai ga sunan a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Akwai kuma haka duk suna nan dai kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Insha Allahu rabbi a karo na gaba za ku ji mu da yadda za ku magance wannan matsalan. Amma yanzu kafin mu ba ku wata fa'ida, ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da ke wayar da kai akan matsaloli na yau da kullum da suke damun al'umma. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A waɗanda suke a ƙasashe kuma ko ina, Malam Abubakar zan iya aika muku da magani kuma ya isa cikin aminci da izinin Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.